Bambanci ko kuma rashin yarda da juna ne yasa tunda ya rubuta shi ma ya ce sai ya rubuta nashi?
Abun da ke faruwa shine, ka san wanda ya rubuta, farkon wanda ya fara rubuta littafi da za a gan shi a kasuwa a saya, a ɗaga shi a buga shi a matsayin littafi, shine Malik.
Ok, shi ne ake cewa Maliku?
Yawa, shi ne ake ce ma Malik, shi ne ya rubuta littafin Muwadda. Wanda sun ɗan rubuta Muwadda ɗin bai samu ansuwa ba, sai nasa ne ya samu ansuwa. Shi ma bai zamani da Annabi ba kwata-kwata.
Shi Muwadda ɗin?
Shi kanshin bayan shekaru da rasuwar manzon Allah ne. To ana nan sai su dama ya tara hadisai ne guda 100,000. To sai ya ci gaba da zuddawa, yana zuddawa, yana cewa ban yarda da su ba, sai da suka koma 500.
Ah, bayan shi ma ya yi rarrafe ɗin har ya dangana da sahabbai, har ya ce an ce daga can sai ya fito ya zubar da su kuma?
Bayan ya ce daga can zai fito, komi da komi ya ce kana da Rasulullah a ciki, amma sai ya ci gaba da zuddawa ya ce bai yarda da su ba.
Subhanallah.
To cikin waɗanda ya zubar din ne ai su Bukharin su kuma suka kwaso.
A to kenan wanda tantance ba su yarda da shi ba kenan.
Wanda ya ci su ma sai suka kwaso wannan da aka zubar suka yi kala.
To.
Ai shi yasa wani babban malami da ke Kaduna ya ce ai Bukhari da Muslim bola ce ta Maliku. Allah ya saka masa da alheri.
To amin amin malam.
Kuma dakta ne, ba kai saka ce mai jahili ba, saboda dakta ne kuma a jami'ar Madina ya zama dakta, ko ka ki shi ka san malami ne.
Gaskiya ne wannan. Wato gona ne.
Ko ba ku aƙida ɗaya, kai ka san ba a dakta da wasa, dakta da yayi daktarin a Madina, kai ka san ba wasa ba ne wannan abu.
Eh, gaskiya ne wannan. Na'am.
Kuma duk ƙungiya, duk zahinka na ƙungiya, to shi uban shi ya naƙuda ya yi ƙungiya.
Au. Yake shi ne wanda ake cewa Dr. Gumi ko Abubakar Gumi? Dr. Ahmad Gumi.
Yawwa, Dr. Ahmad Gumi, ai babban nashi shine Dr. shine Sheikh Abubakar Mahmud Gumi.
To, na fahimta.
Shi kuma wannan Dr. Ahmad Gumi shi ya faɗi gaskiya, ya ce ai Bukhari da Muslim, ya ce bola ce ta Maliku da ya zubar ne suka yi ba.
To yanzu malam, a misali idan za mu yi amfani da zahiri. Yanzu abin da Maliku ya rubuta a cikin littafin shi mai suna Muwadda. Shi ana shi tunanin wannan shine iya gaskiyar da ya fahimta a tunanin shi, su ne hadisan da suka tabbata?
Ai almajiransa sun ce ma da ya rayu wannan 500 ɗin sai ya rage su, sun yawa.
Wata sabuwa.
Sun ce da wanda ya da wuri ne, ai yana cikin aikin ya rasu.
Su kuma su Bukari da suka sai suka shiga cikin bola din suka gano ai akwai wasu wanda bai cancanta ya zuba ba kenan, su hada da nashi da wanda ya zuba din duka su ce duka sahihai ne, ko dai iya wanda ya zuba ne suka zama sahihai a wajen su?
Ai wani malami ya yi ƙarin bayani kan abun. Cewa ai bolar da aka yi kalance bayan an zubar ne sai aka ga akwai sauran kala.
To na fahimta.
Ya aka ce ai babban bola ce, wai kamar buga misali da bola irin ta bila, kaga kana iya tsinta wani abu kaga kamar zai ma amfani kai in talaka ne.
Na'am. Amma kuma malam, shi wato abun amfani na yau da kullum ai kuma ya sha bamban da abun addini. Wannan abu aka ce na addini ne har ya zama bola.
Da kaga haka kaga maganar wasa ta shigo, abin da in kai fail a lahira baka da dama ta ka dawo ka gyara.
Gaskiya dai kam.
Shi wa abun addini ba wai a zuta daga baya ƙara iba ba. Shakka ma Allah hana waye ba a addini da shakka, domin littafin addinin da Allah ya aiko, aya farko ko da shakka akai, ya ce ma alif lam mim. Zalika kitabu la raiba fihi. Ba kai ai duk abin da kaga an zuda amma an yi shakka an yanke shakkun yasa aka zuda shi ko? Shi abun addini sai Allah ce shi wannan littafin na addini la raiba fihi, babu shakka cikin shi kwata kwata.
To kaga ko in aka ce wai littafin Allah Alqur'ani ba zai ɗauku ko ba zai gano ko ba zai fassara ba sai an bi ta wani littafi, kenan an sa shakku ma kenan a ciki da dama ba.
Shakkun ne da ta baba sosai ko, domin kamar yanzu yadda muka ce maka yanzu shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai tun a zamanin shi ne ya zama ba a da buƙatar wani ya zo ya ƙara wata magana cikin addini, don an ce mai tun yana raye aka ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah ce na kammala muku addinin ku. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika muku ni'imata.
Wa raditu lakum al-islam dinan, kuma na yarje maku musulunci ya zama shine addinin ku. Kenan tun da ran manzon Allah an gama kammala addinin ai.
Na'am.